Ceton Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 26 ga watan Agusta shekarar 2022. Gara an kira shi Ubangiji a yanzu. Gara an kira shi Ubangiji a yanzu. Karatu na daga Wahayin Yahaya Sura 5 aya 8 zuwa 13. Karatu na daga Wahayin Yahaya Sura 5 aya 8 zuwa 13. Da ya ɗauki littafin, rayayyun halittar nan guda huɗu da dattawan nan 24 suka faɗi gaban Ɗan Rago, kowannensu yana riƙe da molo da tasar zinariya a cike da turare, waɗanda suke addu'o'in tsarkaka ne. Suna rera sabuwar waƙa suna cewa, "Macancanci ne kai ka ɗauki littafin nan ka ɓamɓare hatiminsa, domin da an kashe ka, ka kuma fanso wa Allah mutane ta jininka daga kowace kabila, da kowane harshe, da kowace jama'a, da kowace al'umma. Ka mai da su firistoci mallakar Allahnmu, za su kuwa mallaki duniya." Sa'an nan na duba, sai na ji muryar mala'iku masu yawa a kewaye da kursiyin, da rayayyun halittar nan da kuma dattawan nan, ‘yan uwansu zambar dubu har dubun dubai, suna cewa da murya mai ƙarfi, "Macancanci ne Ɗan Ragon nan da aka yanka ya sami iko da wadata da hikima da ƙarfi da girma da ɗaukaka da yabo." Sai na ji kowace halittar da take a sama da ƙasa da ƙarƙashin ƙasa da bisa teku da kuma dukkan abin da yake cikinsu suna cewa, "Yabo da girma da ɗaukaka da mulki sun tabbata ga wanda yake a zaune kan kursiya da Ɗan Ragon nan har abada abadin." Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar haɗa cewa na daga Filibiya Sura 2 aya 11, Filibiya Sura 2 aya 11. Kuma kowane harshe ya shaida Yesu Almasihu Ubangiji ne, domin ɗaukakar Allah Uba. Filibiya Sura 2 aya 11, Filibiya Sura 2 aya 11. Kuma kowane harshe ya shaida Yesu Almasihu Ubangiji ne, domin ɗaukakar Allah Uba. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Gara an kira shi Ubangiji a yanzu, gara an kira shi Ubangiji a yanzu. Kaunataccen Ubangiji, dukan halittun Allah suna kiransa Ubangiji. Tsuntsaye suna rera waƙoƙin yabo, itatuwa suna tafa hannuwansu don yabonsa, tekuna suna rurin yabonsa, duwatsu suna tsalle a gabansa, har rana da wata suna maganar ɗaukakarsa. A cikin Markus Sura 4 aya 39, Markus Sura 4 aya 39, Yesu ya ba da umarni kawai don a sami salama, kuma guguwar nan ta daina nan da nan. Wato mun tuna da Yesu Kristi da almajiransa suka shiga cikin jirgin ruwa suna ƙoƙarin ƙetarewa. Yesu ya sauka kasan jirgi yana bacci. Nan da nan sai ga guguwa ta afko musu a kan teku, tana so ta kawo musu bala'i. Da almajiran Yesu suka masa kuka, sai ya ba da umarni, hakan nan kuma wannan guguwar ta yanke. Duk wanda ke wurin nan na juyayi da mamaki, wani irin mutum ne da har tekuna ke yi masa biyayya? Duk da haka, yana da halitta guda ɗaya da ke bayyana taurin kai wani lokaci. Sai ga an samu mutane waɗanda suke masa taurin kai, wato mutum jini da nama. Mutane da yawa, ko da duk abin da za su iya gani, wato ayyukan al'ajibai, ko da za su iya gani kuma suka ji game da shi, har yanzu ba su yarda da shi a matsayin Ubangiji ba. Bari Ubangiji Allah ya kiyaye mu daga irin wannan hali. Lokacin da nake malami a jami'a, manyana Mutane ne da ke da manyan nasarori a fannin ilimi, wato waɗanda suke shugabantar da ni a jami'a manyan malamai ne masu ilimi. An raba su zuwa rukuni a duk lokacin da nake magana da su game da Yesu. Sun kasu kowa da irin tasa ra'ayi. Ɗaya daga cikin ra'ayinsu shine masu rukuni masu cewa ai Allah ba a raye yake ba, ya riga ya mutu. Banda wannan kuma akwai wanda ra'ayinsu ita ce yana da rai, bai mutu ba. Yana iya zama gaskiya cewa shi Allah ne ya halicci duniya, domin daga abin da muke gani a kimiyya ana buƙatar babban hankali da hikima don haɗa dukan duniya gaba ɗaya. Amma a ƙarshen ranar sai ya gano cewa abin da ya halitta ya fi ƙarfinsa, kuma haka sai ya rasa iko bisa duniya. Wato wannan shine irin tunanin ɗayan gurbin mutanen nan waɗanda suke manyan malamai ne ƙwararru cikin ilimin. Sashin mutane da za su so yin karamci sai su ce, wato waɗanda suna so su yi shi da sauƙi kenan, karimci, sai su ce, to, ko ya mutu ko bai mutu ba, mu kan ba mu sani ba, ko ya rasa ikonsa ko har yanzu yana da iko ba mu sani ba. Amma abu ɗaya da muka tabbatar shine yana cikin sama a aljanna yana kula da harkokinsa, don haka ni ma ina nan duniya ina kula da tawa harka, ina tunanin kaina. Wato mun ga cewa waɗannan mutane sun rabu kashi uku, kowa da irin ra'ayinsa da tunaninsa. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi Filibiya Sura 2 aya 10 zuwa 11, Filibiya Sura 2 aya 10 zuwa 11 ta ce, domin fa kowace gwiwa za ta rusuna bisa sunan Yesu Kristi, na abubuwan da ke cikin sama da na duniya da na ƙarƙashin ƙasa, kuma kowane harshe ya shaida Yesu Almasihu Ubangiji ne, domin ɗaukakar Allah Uba. Kaunataccen Ubangiji, kalmar Ubangiji ba ta ƙarya ba. Don haka mun ga cewa a ƙarshenta kowa da kowa sai ya yi na'am da Yesu Kristi. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Idan kun ki kiransa Ubangiji lokacin da kuke cikin kwanciyar hankali ba wata damuwa, to za a tilasta muku ku kira shi Ubangiji lokacin da kuke cikin wahala. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da irin wannan. Domin kaunatattun Ubangiji, da yawa ban ma mai da hankali ga Ubangiji ba. Ban ma so mu je masujada, babu zuwa binciken littafin da cikin mako, babu addu'a, ba komai. Amma daga wahala ta afko, sai a ga mun dage kullum muna riƙe da Allah. Bai kamata ya zama haka ba, cikin daɗi, cikin wahala mu riƙe Ubangiji. Waɗanda ba su karɓe shi a matsayin Ubangijin rayuwarsu da wuri ba, za su durkusa su furta cewa shi ne Ubangiji bayan fyaucewa, a lokacin da aka bar su a baya a duniya. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da irin wannan. Wato abin nufi, Allah ya fyauce ‘ya'yansa ta dalilin Yesu Kristi, saura da suka rage suna da na sani sun dawo domin su karɓi Ubangiji. Bari Ubangiji ya sa duk lokacin fyaucewa, ko ta wurin tafiya mu same shi ko kuma tashin kiyama, mu zama muna cikin waɗanda suka kasance tare da Yesu Kristi a cikin sunan Yesu, amin. Ko kuma a cikin wutar jahannama a ƙarƙashin ƙasa, wato waɗansu suna za su shiga cikin wutan jahannama ne a lokacin nan ne suna kuka suna kiran Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya raba kaunatattu da wannan a cikin sunan Yesu, amin. Idan kun ci gaba da kin Ubangijinsa. Wato, kaunataccen Ubangiji, idan ba karɓi Yesu lokacin da ya dace ba, to za a zo a so karɓan shi a lokacin tsanani da wahala, amma kuma a lokacin nan ya riga ya makara, wato lokacin karɓansa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, zaɓe yana gare ku, kaunatattun Ubangiji, mu zaɓi mu kasance na Ubangiji, domin mu mori rayuwa ta har abada tare da shi a mulkinsa a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu ga addu'a da ta ce, Ya Uba, na kira ka Ubangiji na a yau, kuma na yi alkawali zan yi rayuwa ta bisa ga kalmarka daga yanzu har zuwa kullum a cikin sunan Yesu, amin. Ya Uba, na kira ka Ubangiji na, wato na yi na'am da cewa kai Ubangiji na ne daga yau, kuma na yi alkawalin zan yi rayuwa bisa ga kalmarka tun daga yanzu har abada a cikin sunan Yesu, amin. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Irmiya Sura 13 zuwa Sura 16. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Irmiya Sura 13 har zuwa 16. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.